Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Muhsin kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin kashi na 30 mun tsaya a ya dai mutumin irin wannan kallo haka, kada fa ka kasa control ɗin kanka tun kafin ka ji ka a babbar fada, yana yi mai dariya. Yawwa, bai ce komai ba sai murmushin da yayi yana so sakiyar shi ganin mama tana kallon su. Haka suka shiga motocin suka kama hanya, duk yadda ya so ya shiga motar da Siyama take amma bai samu damar hakan ba domin tana makale da Ummi a tare suka tafi. Sauran waɗanda aka bari a cikin estate ɗin gaba ɗaya sun fito gaban fat ɗin Hajiya Kaka suna jiran ƙarasowar su. Kowanne fuskar shi ɗauke da tsantsar farin ciki, musamman Hajiya Kaka da tafi kowa jin shauki domin ita har ga Allah tana alfahari da Ummi a matsayin surukarta, ba wai don tafi kowa ba, a'a, kawai ƙauna ce daga Allah. Haka motocin suka fara danno kai cikin estate ɗin, gaban fat ɗin suka fara fakawa kafin kowa ya fara ƙoƙarin fitowa. Haka aka yi ta rungume Ummi, wasu har da hawayen farin ciki. Dunguma suka yi zuwa cikin falon, a nan aka baje manya da yara ana ƙara gaisawa kafin su Uncle Yusuf suka fita don zuwa masallaci ganin time ɗin sallah ya ƙaraso. Abincin da aka kawo daga fat ɗin su Anti Hindatu da Rukayya shi aka fara zuzzuba. Abinci ne kusan kala 10, kowanne da kalar shi. A nan tsakiyar falon aka baje kayan abincin da su lemuka masu sanyi, sai kayan marmari a yanyanke cikin katon bowl. Ga su lemun kankana da abarba. Haji masu idan Allah. Kasancewar kowa ya kama nashi abincin nan, su Anti Hindatu da Rukayya duk sun zuba su mama da Anti Hajara kuma sun zuba ma mazajensu, su Aliya kuwa da kansu suka zuba. Ya rage daga Faruk sai Lamir. Cike da jin haushi ya kalli Anti Hindatu yana cewa, wato saboda kun raina ni, ko ni ba za ku zuba min abinci ba sai iyayenku da mazajenku kaɗai kuka zubawa, to ku bari mu mutu kawai tunda kun tsane mu. Sosai ya ba su Anti Hajara dariya, haka suka dara cike da zolaya. Hindatu ta ce, yo yaya, ga matarka ƙiri-ƙiri tana kallon mu, ko taya mu zubawa ba ta yi ba. Kai ma taka matar ta zuba maka. Shi ma cikin dariya ya ce, to alhamdulillah, yau na wuce gori, daɗin abin ma ina da matar yanzu, ni ba gauro ne ba. Balantana a yi man gori. Ita dai Siyama lamo ta a jikin Ummi tana sauraron diramar tasu. Sai da Anti Hajara ta fahimci ba ta da niyyar tashi ta zuba musu kafin ta daka mata tsawar da sai da Muhsin ya ji babu daɗi a ran shi. Siyama, wannan wani irin sakarci ne? Ba za ki tashi ki zuba masa abinci ba sai na ɓata miki rai a nan wurin. Cikin karkarwa ta nufi inda ake aje kulolin ta fara ƙoƙarin zubawa. Ganin haka yasa Rukayya taimaka mata suka zuba. Da ɗaɗɗaya ta fara ɗauka tana ajiyewa a gabansu har ta ƙarasa jerawa kafin ta koma mazauninta tana ƙwalƙwal da ido alaman za ta yi kuka. Cike da zolaya Jabir ya ce, wallahi yaya musu, wannan matar taka daga gani raguwa ce tun yanzu za ta fara rangwanci tun a wurin zuba abinci. Ƙasa ƙasa Lamir yake dariya don ya san Muhsin ya ƙule da wannan magana tun da ya ji ya yi shiru bai tanka ba. Da haka kowa ya kammala cin abinci suka fara fita daga falon don zuwa masallaci. Sa'an ta Hajara sai da suka huta kafin suka wuce da Ummi sabon fat ɗin da aka gyara mata wanda ya sha gyara da tiles, komai na fat ɗin sabo ne aka zuba, hatta kayan kicin sabbi ne da cabinet aka jajjera. Ummi ba ta yi mamaki ba don ta san irin son da daɗin Sulaila yake yi mata. Bayan sun kai ta kowa ya wuce fat ɗin shi, inda su Khadija, Safina da sauran 'yan matan su ma suka wuce fat ɗin mama, wato madaddalarsu. Ko Ummi a wannan rana ta ga soyayya a wurin tsohon mai gidan nata don ba laifi an tsinki fure yawwa. Bayan kwana 5 haka Muhsin ya yi ta zuba ido da kunnuwa yana sauraron jin an ce ga ranar da za a bashi matar shi, amma ji kake shiru tamkar an aiki bawa garin su. Kwata-kwata ma Anti Hajara ta hana shi ganin Siyama, ko da ya je fat ɗinta ko rashi take yi wai gyara ta ake yi. Ranar da ya gaji cewa shi dai ko ba a gyara ba a bashi abin shi yana so a haka, tunda dai dama ya biya kuɗin gyara shi kenan. Kuɗin gyara ma 500,000 ya biya da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Lefe kuwa sa'an Hajara aka tura London suka haɗa lefe na gani na faɗa tamkar ɗiyar gwamna. Kai ƙarshe kullum Muhsin da yake bacci, haka Lamir yake tasa shi a gaba ta mai dariya idan ya sanar mai. Ƙarshe ma da abin ya ishe shi, safiya wata Laraba tun da sanyin safiya ya haɗa kayan shi ya fice Daura ba tare da sanin kowa ba. Don gwamma ya nesa da su. Duk ranar da suka shirya bashi to sun neme shi saboda haƙurin shi ya kusa gazawa. Siyama ko saboda tsabar kyau kamar ka taɓa ta jini ya fito, gaba ɗaya halittarta ta sauya saboda gyaran da take samu. Musamman aka ɗauko mai gyara daga garin Maiduguri. Maƙudan kuɗaɗe aka bata tare da ware masa ɗaki guda, a nan ake gyara ta ciki da waje. Take shan gyara, haka ya ba yarin tarta damar ƙara bayyana, ta yi shar abinta tamkar ka sace ta ka gudu. Muhsin sai da ya yi kwana 2 da tafiya ba tare da kowa ya sani ba.
Kaka da ta ga ya daina shigowa ta saka Khadija a gaba akan ta kira shi a waya ta ji ko lafiya, domin tana gudun kada ya kulle kanshi a ɗaki, ta san halin shi sarai, idan ya yi zuciya abin ba kyau. Haka Khadija ta yi ta faman kiran wayar shi amma is not reachable, kasancewar cikin asibitin su wasu wuraren ba su da network sosai. Ƙarshe da ƙyar suka samu ta shiga, lokacin yana ofis ɗin CEO ɗinsu suna tattaunawa akan wasu takardu da za a tura Bauchi. Ƙaran wayar da ya je sa ya yi saurin dubawa. Ganin namba Hajiya Kaka ya sa ya ce ma ogan nasa, "Permission sir." "Ok," cewar CO Nursing. Yana ɗagawa ya sallama, sai da ya amsa kafin ta ce, "Yanzu mai gida shine ka tafi baka sanar da mu ba ko saboda mun hana ka wannan yarinyar mai kama da cokali?" Dariya ta kusan kubce mai, wai mai kama da cokali. Kai, wannan tsohuwa da jan rigima take. Ki yi haƙuri matar, zan kira ki yanzu, ina ofis ɗin ogana. Idan na koma gida zan kira sai mu yi magana ko? Amsawa ta yi da to, ba damuwa. Allah ya taimaka, ka gaishe da shi. Sai da ya amsa kafin ya katse kiran yana duba ogan nasu. Yana duban ogan nasu, shi ma duban shi yayi yana cewa, "Daga ji wannan ita ce Hajiya Kaka, dan na gane hakan yadda na ji tana jan ka." Cewar CO Nursing fuskarsa ɗauke da murmushi, don duk cikin ma'aikatansu yana jin daɗin mu'amala da Dr. Muhsin, kasancewar yana da ɗumbin ilimi ga natsuwa da girmama manyan shi. Sosai Muhsin ya faɗaɗa fara'ar shi yana sanar da shi ta ce tana gaishe shi. Cewa ina amsawa, insha Allah idan mun je biki zan shiga na gaishe da ita. Sosai ya ji ogan nasu yana ƙara shiga ran shi ganin yadda yake nuna kula ga family ɗin nashi. Haka suka ci gaba da tattaunawa kafin ya koma ofis ɗin shi. A ɓangaren Hajiya Kaka sai a lokacin ta ji sanyi a ranta jin muryar babban jikan nata. Da dare kuwa misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna yana bedroom ɗin shi, system ce a gaban shi yana dubawa. Wayar shi ya ciro daga cikin charge kafin ya saka kati daga account ɗin shi. Namba Hajiya Kaka ya fara kira, ita ku lokacin tana zaune a falo ita da Jabir. Kula dafaffiyar kaza ce ya kawo mata, Rukayya ce ta dafo mata. Sosai ta ji daɗin naman kazar ganin yadda dahuwar ta yi romo ga taushi. Kai kaka, kin sa yawuna ya tsinke. Tana ji suna hira da Jabir akan al'amuran familin nasu da irin yadda kasuwanci yake tafiya. Jin waya ta ɗauki ƙara ya lalubo ta yana duba mai kiran, mai gida ya ga an rubuta ya san Muhsin ne. Sai da ya danna picking call kafin ya maimai ya miƙa mata wayar. Karawa ta yi a kunne tana cewa, "Yanzu mai gida sai yanzu ka shirya kira na? Tun ɗazu nake ta jiran ganin kiranka. To daman dan na yi ma albishir ne na ka zo ka tafi da matarka, amma tun da baka so mu ma mun fasa baka." Ai Muhsin yana jin haka. Da a kwance yake saurin tashi zaune ya fara zuba mata kirari. "Habba kakata ta kaina, tsohuwa mai ran ƙarfi, maƙiyanki sun buga da ke sun barki. Kowa ya ja da ke to wallahi sai ya ci ƙasa. Uwar gida ɗaya tilo a gidan Alhaji Abubakar tubalin gidan Fulani, ke ce hasken ahalin Fulani, Allah ya ja da raba Fulatanar usuli masu asalin kyawu da dukiyar shanu, asalin mutanen Kanto." Jin tsohuwar ta saka dariya ya saka shi sakatawa shi ma yana dariya. Jabir ma dariyar ya saka saboda yana jin duk kasancewar wayar a handsfree take. "Kai amma mai gida ka iya godalo da neman a baka mata. Irin wannan kirari haka sai ka saka na ji kamar zan ƙara shekara 30 a duniyar nan. Sai dai kash, na san dole wata rana mutuwa za ta ɗauke ni daga cikin ku." Nan take Hajiya Kaka ta saka kuka tunuwa da ta yi babu mai gidanta, sannan babu yaranta guda biyu wato Fatima da Jalaluddin. Sosai take kuka har da sharɓe majina. Cikin yaren Fulanci Muhsin ya fara ƙoƙarin ganin ya kwantar mata da hankali. Sosai ta ɗan samu nutsuwa kafin suka ɗan taɓa hira. Bayan sun yi sallama akan gobe da safe gashi nan zuwa Katsinar kafin ta miƙa ma Jabir wayar tana goge guntun hawayen da ya rage a saman fuskarta. "Kai wallahi yaya Muhsin, kai dai Allah ya shirya ka," cewar Jabir bayan ya kara wayar a kunnen shi. "Ka saka mana yar tsohuwa kuka ko? To wallahi zan hana su Uncle Yusuf su baka matar in gatsiya." Sosai Muhsin ya saka dariya yana ce, "Ai wallahi yaro baka isa ba. Wato saboda kai ka san ka kama taka a hannu baka da sauran wata matsala. Ni shine kake so ka kashe ni ko? To gobe tun kafin su tashi a bacci zan duro garin. Ko ku bani matana ko kuma na ɗauka da kaina ehe. Kai har ka samu bakin magana ko saboda ka yi aure ka san daɗin shi ko? To ni mata huɗu zan yi nan gaba." Yana kai ƙarshen zancen ƙiti ya katse kiran call ɗin. Sosai Jabir ya ta dariya a ran shi yana cewa, kai wallahi Muhsin tantiri ne. Ashe shi yasa Siyama take ce mishi ɗan bariki saboda shi shaƙiyancin shi. Bayar Allah har ta bani tausayi don wannan kam na san ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Aje wayar yayi miƙe bayan yayi wa kaka sallama ya wuce faɗin matar shi.
Shi ko Muhsin bayan ya katse kiran, wayar Anta Hajara ya kira. Lokacin suna zaune da Siyama ta sassa ta a gaba, dole sai ta shanye tsumin da ta kawo mata cike da wani ɗan madaidaicin kwaf. Ita ko sai faman shagwaɓa take yi, ta ƙi sha saboda yadda ta ji baurin abin. Suna haka wayar Anta Hajara ta ɗauki tsuwa. Ganin sunan mai son ya sa ta ajiye wayar tana cewa, wallahi idan baki sha ba zan bata miki rai. Wannan jarababben mijin naki daga gani ba zai bar ki ki huta ba, amma saboda rashin wayo irin naki ba za ki gane ba. Ana so a yi miki gata kada ya raina ki, ke saboda sakarci kin kasa ganewa. To za ta gane, ba matsala. Masha Allah jama'a, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan da daɗin labari. Kada ku manta, waɗanda suke bibiyar mu, ku ci gaba da danna mana like, ta hakan za mu gane labarin mu yana ƙayatar da ku. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku channel ɗinmu, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ni ce taku Autar Arewa, nake cewa mu huta lafiya.